Sunana Suleiman Sabo, Sarkin Fawan Kaduna. Da na kusa wanda suke bakunci wannan rana ce ta farin cikin wanda duk Bahaushe da zai ce ranar Hausa, abin da zai zo, wani zai zo ya gama menene ranar ko kuma me za a ranar. To wanda suka zo don ganin haka, a ƙananan yara, matasa, ga su nan da yawa sun ga al'adun da yake da suke ganin ba su san shi ba, kuma zai zama musu abin alfahari. Dama wannan al'adar mu ce ta Hausa, wannan al'adar mu ce ta Hausa. Akwai al'adu da yawa da abubuwa da yara sun tabbatar da cewa Hausa tana da al'ada da dama, wanda kaɗan daga cikin wanda aka gabatar da su a nan, in a ce daga nan za a ba da wata ɗaya, to kowa za su ƙara zuwa da ƙarin wasu al'adun wanda yake nasu ne a harshen Hausan ne. Kamar mu a ɓangaren sana'armu mun ɗauko kaɗan ne daga ciki muka zo a gabatar da shi. Wannan muna miƙa godiyarmu ga Allah da Allah ya kawo wannan rana, wanda kuma Allah ya ƙara ba mu tsawon lokacin da in aka zo ta shekara da za a gurfanar, za mu zo da abin da ya ninninka abin da muka zo gabatar da shi na nuna al'adun Hausan nan, a dan Hausa tamu ce.
Sarkin Fawa, Sarkin Fawa. Kai biyu ya riga wasa kuma Allah ba da iko. Abun ya zo ya zo. Godiya.
Daga cikin al'amuran, idan Allah ya sa aka ci gaba da irin wannan motsa ranar Hausan, ana gayyatar al'umma daban-daban, kowa ya zo su kawo nasu ɓangaren masu sana'a, ɓangaren mutane wanda yake kowa za zo. To a cikin sana'o'i za a ga akwai al'adojin da yake daman Hausa ne, to kuma al'adar na Hausan ne za a zo a gabatar da shi a irin haka. Yanzu idan ka ga mun zo mun nuna wasan damba kawai da wasan hawan ƙaho da wasan rawan kwambe, to akwai wasanni wanda yake na yin al'amura, al'adu ne. In ba mu kira shi wasanni ba, a sana'a ce, amma al'adarmu ne. Yanzu kamar ai mun yanka saniya ko mun yanka tinkiya ko ai akwai majema, ya kamata ce su kai da suna nan an gayyace su. Al'adu ne wanda za su fitar da shi yanayin mai da me suke da fata, wanda yake ba ga damar musu ba. Akwai lokacin da yake fatan nan ana tukka ta a igiya da ta kiri inda ana yi. To yi kansu ɗaya daga cikin al'amura ne wanda za mu iya zuwa da mutane daban-daban a ɓangaren sana'a, wanda sai an yanka saniya su kuma suke da wani al'adun a ciki. To amma muna roƙon Allah ya ba mu tsawon rai da wani lokaci, shekara ta zagayo za mu bunƙasar da wasanninmu da yawa na al'adunmu a harshen Hausa na sana'a a matsayinmu na mahauta.